Rigakafi na ciwon basir. Duk mutumin da yake mu'amala da maiƙo da yaji da zaƙi, to ya san tabbas zai iya samuwa da basir, ko da basir ɗin bai fito ya ce gashi ba. Domin duk lokacin da basir ya fito maka ya ce maka gashi ya zo, to abu ya ɓaci. Shine za ka ga mutum ya ce ya yi magani, ya yi magani, abu dai ga nan ga nan. To ka bari abin har ya riga ya ci ka, ya ci ka. So wannan rigakafi ne duk mutumin da yake mu'amala da zaƙi da maiƙo da yaji da sauransu. To zan faɗi wannan garin maganin ya riƙa samun shi yana zawa a madara ko a nono ko a koko kana amfani da shi. Insha Allahu Rabbi basir ba zai maka irin yadda yake yi ba ta yadda za a zo ana la haula wala quwwata. Wani kaga yana tsiro, wani kaga yana fitan baya, wani kaga yana jini, wani kuburar ta kumbura kamar bulan-bulan, wani ya ji dubar ana kamar muntsilin shi ana tsira shi. Ga nan dai, ga nan dai. Yanda basir ɗin nan mun san yadda yake da illa musamman ga ɗa namiji. Yakan kashe ɗa namiji gaba ɗaya ne, ba maganar wai ragewa ba. Saboda haka idan kana buƙata, kana amfani da wannan garin magani, insha Allahu zai zama maka rigakafi na samuwa da kamun basir. Kuma ko kana da basir ɗin, ka yi amfani da shi, insha Allahu ka ci gaba da amfani da shi zai barka. Ba komai ba ne, shine sassaƙen ɓaure. Sassaƙen ɓaure, ka samu sassaƙen ɓaure a daka shi ya zama gari. Idan aka daka shi ya zama gari, sai a riƙa tankaɗe shi ya laushi sosai. A tankaɗe shi ya laushi sosai, sai a riƙa ɗiba ƙaramin cokali ana zuba a nono sau ɗaya a rana, ko a zuba a madara sau ɗaya a rana, ko a zuba a koko sau ɗaya a rana ana sha. Idan ba ka da basir kana wannan, in Allah da basir ba zai same ka ya kama ka har a zo ana la haula wala quwwata ba. Idan kuma kana da shi ka ci gaba da amfani da wannan, Allah da zai wanke maka basir ɗinka. Akwai kuma wanda basir ɗin ya riga ya yi tsiro, ko ya riga ya kumbura, ko ya sa yana fitar baya. Fitar baya ko tsiro ko kumburin dubura ko fitar da jini. Duk mutumin da yake da wannan sai ya saurara kuma ya ga me zai haɗa ya amfani da shi. Bacin kana amfani da wannan garin sassaƙen ɓaure a nono ko a madara ko a koko, to ga wasu mayuka da za ka riƙa haɗawa har idan basir ɗin ya zamanto ya kai ga matakin tsiro da sauransu. Mayuka ne za a haɗa kamar haka. Mai na farko akwai man habbatus sauda, akwai man tafarnuwa, akwai mai na na'ana'a. Man habbatus sauda, man tafarnuwa, man na'ana'a. Waɗannan guda uku su za a haɗa guri ɗaya. Ka siyo ƙananan kwalaban sai ka yi mix ɗinsu. Idan ƙanana ne ka siyo, shi habbatus sauda da kuma shi man a tafarnuwa za ka haɗa su guri guda. Shi kuma man na'ana'a, ƙaramar kwalban nan za ka raba shi kashi uku, sai ka zuba rabi, ka haɗa shi da man tafarnuwa da man habba. Da man habba da man tafarnuwa sai ka haɗa su guri ɗaya, sai ka ɗebo man na'ana'a kashi uku, ka ɗauki kashi ɗaya sai ka haɗa sai ka juya. A duk lokacin da za ka kwanta sai ka samu auduga, auduga sai ka ɗan tsomo wannan man sai ka riƙa matsi da shi. Idan ka kwanta zai ɗauki mintuna, minti 20 ko minti 25 sai ka cire. Duk lokacin da ka ci gaba da wannan, in Allah ya yarda basir ɗinka idan yana tsiro zai ƙone, zai daina. Idan fitan baya yake, insha Allahu zai daina fita. Idan kuma kumburi dubura take, in Allah da zai sace. Kaga ka haɗa biyu kenan. Kana shan a ya'ani garin sassaƙen ɓaure, sannan kuma kana yin matsi idan ya zamanto yana fitan baya.